Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halarta. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shirin za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo sai ku ji me muke ɗauke da shi a wannan sati, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, malam a zamammakin da ya gabata ya yi muƙaddima kuma ya fara yi ma Ibn Taimiyya gyaran fuska. To insha Allahu kafin mu je abu na gaba, muna so malam ya mana abin nan bitan karatun da ya gabata a taƙaice. Akarmakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kafin mu fara yin bita, babu laifi mu fara gabatar da taya murnar mu da zagayowar ranar da aka haifi Imam Rida alaihi salam.
Na'am.
Muna taya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman masoya da mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam, kan zagayowar wannan rana ɗin ta haihuwar Imam Rida alaihi salam. Wa kazalika muna kira ya zuwa ga duk wani mutumin da yake girmama 'yan adamtaka da ya zama cewa ya yi la girmama wannan 'yan adamtakar gurin ba da gudunmuwar shi daidai abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mishi, kan ya zama cewa jagora Sayyid Ibrahim El-Zakzaky damat barakatuhu wa tawfiqatuhu ya zama cewa ya samu lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala albarkacin Imam Ar-Rida alaihi salam ya zama cewa ya azurta su malam da lafiya, kuma ya ƙara jan kwanansu, kuma ya nuna muna lokacin da su malam za su dawo a cikinmu albarkacin Imam Rida alaihi salam. Malam Mustapha, a zaman da ya gabata, kamar yadda kuka yi ishara, mun fara ɗauko abubuwan da Ibn Taimiyya ya faɗa waɗanda suke da dangantaka da As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, waɗanda ba sunansu zagi ko cin mutunci ba. Mun yi ishara da nuni da cewa zagin da ya ma As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ko tauye darajarta ko cin mutunci, wannan wani abu ne da baya da buƙatar mu yi mishi gyaran fuska a kai. Wannan mun bar ma masu kallon mu da kansu su hukunta abin da ya dace su kira Ibn Taymiyya a kai, musamman ma a wasu abubuwan da za mu faɗi nan gaba. Wasu abubuwan da ya faɗi a gurin sauke mukami da daraja za su ƙara bayyana cewa wani abu ne da ya faɗe shi ko dai akan asasin umawiyancin da ya ginu a kai, musamman da ya zama mutumin Sham ne. Wannan umawiyancin da ya taso a kan shi ya gada iyaye da kakanni, Wala Allah shine abin da ya motsa ya sa ya yi wannan aiki din, ko kuma wata ƙiyayya da ya ɗora ma kanshi ta musamman akan iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya yi mishi tasiri na. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ko da yake mabiyan shi suna ihu da kuwa cewa wallahi tallahi Ibn Taymiyya yana son Ahlul Baiti alaihi salam.
Ahlul Baiti ba maƙiyinsu ba ne, na'am.
Wannan wani kuwa ce ga insafi. Duk mutumin da ya ɗaura zantukan Ibn Taymiyya akan asasin mizani na karatu zai fahimci cewa wani ihu da kuwa ce da bata ginu akan asasin dalili da hujja ba. Kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala in muna raye muka zo bahasi akan zagin da ya ma Imam Ali alaihi salam, za mu kawo abubuwan da wasu da ake kira da masu bin kwakwafin al'amura aka ba su laƙabba, ga sunan masha Allahu barakallah, waɗanda in ka kalla abin da suka faɗi za ka ga cewa alhaƙu wal insafu da makarantar mu ne bai dace a ce irin wannan mutumin ya gama digiri ba a duniyar karatu, balantana har ya zama muhakkiki.
Na'am. Salam. Na'am. Tabbas.
Wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo kuwa da ihun da suke yi cewa wai Ibn Taymiyya yana son Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am.
Wannan mun yi ishara daga cikin abubuwan da zai taimaka mana shine muƙaddimar da muka yi cewa 'yan uwa masu kallon mu, idan muka yi la'akari da siyasar da aka bi wacce muka yi isara da hanyoyi a dunkule a taƙaice, wannan a bisa ɗabi'a mutumin da yake so ya yi bahasi akan Ahlul Baiti alaihi salam ƙada'an sai ya haɗu da waɗannan matsalolin akan hanya.
Na'am. Alaihimussalam, na'am.
Wani lokaci zai tarar da kanshi ko dai manyan malaman da ya kamata su faɗi menene ya auku zai tarar da wani lokaci sun kau da kai, ko kuma sun ba da labari amma ba kammalallen abin da ya auku ba,
Ba su faɗi ba. Na'am. Na'am. An gugunce wani
ko kuma menene a gaban shi sun faɗi daidai, a tsakiyar shi an faɗi abin da ba daidai ba, a ƙarshe kuma an sake faɗin daidai, ko ya tarar cewa farko ba daidai ba, tsakiya daidai, ƙarshe ba daidai ba.
ba daidai ba.
Wannan 'yan uwa masu kallon mu, kada ku yi tsammani akan wannan muƙaddimar da muka yi wai za ka tashi bincike wai ya zama cewa wani abu ne da za ka yi a cikin sauƙi. La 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 la.
Cikin sauƙi, na'am.
Wannan muƙaddimomin, waɗannan hanyoyin da muka yi ishara ƙada'an a kowace mas'ala da ta shafi iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ka tarar da ko dai ɗaya daga cikin su an yi amfani da ita, ko kuma gabaki ɗaya hanyoyin an yi amfani da su.
An yi amfani da su, na'am.
Yan uwa masu kallon mu su lura da wannan. Saboda haka kar a zo a ce me yasa malam wane bai nakalta ba. Mu muhimmanin wane ya nakalta ko bai nakalta ba mu bai dame mu ba. Abinda muke faɗi akwai dalili da hujja mai taimakon shi. Zai iya wa malam wane ya hau wannan siyasar,
Na'am. Ya zama shi ma ya shiga cikin wannan ɓangaren siyasa.
ya shiga wannan sahun siyasar, ko kuma ya zama la bai shiga ba, amma yanzu ya san ya faɗi wannan matsala ɗin za a fitar da shi daga sahun malamai,
Na'am. Na'am. A hana al'umma ma sauraren shi.
su hana al'umma.
Na'am.
Wannan yasa ba wai bai yarda ba, amma saboda shi yana so al'umma su saurare shi, ya ga akwai buƙatar menene ya yi shiru.
Ya yi shirin shi. Na'am.
Wani lokaci zai yi malamin ya faɗi amma malamai sun yi ca a kan shi, wanda yake nuna a lokacin da muka tarar malami ya faɗi, caɗin malaman akwai buƙatar mu bi diddigi, me yasa suka yi ca a kai, me yasa suka ce wannan malamin yana da matsala, da gaske yana da matsala ko kuma laifin shi shine na kalta irin waɗannan zantuka ɗin.
Na'am. Na'am. Ko kuma ba. Na'am.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, kada ku yi tsammanin wai bahasin da za mu yi wani abu ne da mutum ko kuma kanun labaran da za mu faɗi mai bincike ya je ya ƙara yi da kanshi, wai wani abu ne da salon alin zai je a kowane littafi ya ɗora hannun shi.
Ya zamanto ya samu abin ƙarara.
La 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 la. Wannan yana nuna in haka ne wannan siyasar da muka faɗi ba ta da wani kima da daraja.
Na'am. Sosan gaske.
Alhali kuma masu siyasa ɗin sun yi duk abin da za su iya yi da duk abin da suka mallaka gurin siyasar ta yi aiki. Kuma 'yan uwa masu kallon mu, siyasar tana aiki tun a lokacin da aka kirkire ta har zuwa yau ɗin nan da muke magana.
Na'am. Har yanzu, na'am.
Wannan ya sa muka ƙara kawo wannan muƙaddima ɗin. Malam Mustapha, a zaman da ya gabata mun yi ishara da cewa Ibn Taymiyya ya ce abin da Allama Hilli ya faɗi na cewa as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi a bata Fadak, yake cewa akwai buƙatar da wani unwani as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi Fadak.
Na'am. Salamullahi alaiha. Alaiha. Na'am.
Idan ta nemi Fadak ne a matsayin gado, Wannan ta dawo ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bata, wani abu ne da baya da ma'ana.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Idan kuma ta nema ne da sunan an bata, ta dawo ta ce gado a bata da sunan gado, wannan wani abu ne da baya da ma'ana.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa a zaman da ya gabata akwai malaman da suka yi ishara da nuni da cewa la ba karo a tsakani, saboda bahasi kawai shine mu zo mu duba menene a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta fara nema.
Na'am. Wallahi alaiha.
Ta nema a bata a matsayin gado ne, sai aka ce ba za a bata gado ba, daga baya ta ce alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bata, ko kuma la ta fara neman cewa Fadak alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bata a matsayin hakkinta, sai aka ce ta kawo shaida cewa ya bata.
Ko kuma ta nema alaihi wa alihi wasallam. Haƙƙinta ne. Wa alihi wasallam. Na'am.
A lokacin da ta kawo shaida ba a karɓa ba, sai ta ce la mushkila, muƙaddara cewa alkhatam sallallahu alaihi wa sallam bai bani ba, amma a matsayin gado za a iya bani Fadak, so yanzu a bani gadon babana.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Wannan zai zama cewa ba wani maganar karo a ciki.
Babu karo cikin wannan.
Muka ce akwai wani ihtimali da muka yi da'awa, kuma muka ce abin da ni na yi imani da shi shine wannan, amma ni ba na cewa masu kallo dole su yarda ba, cewa la la la, as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ba wai ta nemi a bata Fadak a matsayin gado da kyauta ba ne.
Su yadda da shi, na'am. Wallahi alaihi. Na'am.
Lala, ta nemi a bata abu uku ne.
Na'am.
Abu na farko, a bata gadon babanta.
Na'am.
Abu na biyu, a bata Fadak saboda alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bata kyauta.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bata.
Abu na uku shine a bata khumusi.
Na'am.
Wannan da'awar da muka yi, wannan
Na'am. Wato kaso uku ma yanzu take nema ba.
kasa uku take nema.
Na'am.
Wannan idan ya tabbata zai zama cewa a kafa hujja da hadisin la nurasu baya da ma'ana.
Na'am, bai taso ba. Bai taso ba wannan magana.
Wannan abin da muka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata. Daga cikin abubuwan da shi Ibn Taimiyya muka karanta a zaman makin da suka gabata, ya yi bayanin cewa ba wani dalili. A taimaka a haska muna wannan ibaran saboda tuna abin da muka karanta a zaman makin baya. Ya ce alwajahu Thani anna idda'a Fatima zalika kizbun ala Fatima.
Na'am. Na'am.
Gashi nan da jan rubutu. Walam yusma'a anna Fatima idda'at anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam a'taha iyyaha fi hadithin thabitin muttasilin wala anna shahidan shahida laha.
Wa alaihi wa alihi. Sabitin muttasil. Na'am. Na'am.
Ibn Taymiyya a wannan maganar yana ƙara ƙarfafa janibin cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha Fadak an ba ta kyauta ne.
Salamullahi alaihi.
Yana so ya ƙara ƙarfi akan cewa lallai maganar cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha an ba ta Fadak kyauta wani abu ne da bai tabbata ba.
Na'am.
Me yasa?
Na'am.
Saboda in ya tabbatar, kamar yadda muka yi ishara cewa lalle ba a bata kyauta ba, wannan la nurasu a cikin sauƙi zai iya zuwa ya kafa hujja da shi, illa kawai akwai tambayoyin da yana da buƙatar ya warware su, ko kuma la aƙalla mabiyan shi su warware waɗannan mas'alolin.
Zai iya kafa hujja da shi. Na'am.
Yake cewa saboda haka a ce as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta ce wai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba ta Fadak a matsayin kyauta, wani abu ne da bai tabbata ba.
Na'am. Salamullahi alaihi. Sallallahu alaihi.
Ba wani hadisi tabbatacce muttasili wanda yake tabbatar da wannan.
Na'am.
Balantana har mu zo cewa wai har an buƙaci ta kawo shaidu kuma ta kawo shaidun.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan a cikin sauƙi sai ya zama cewa wannan da'awar da Ibn Taimiyya ya yi ga mutanen da ba sa bincike, wannan wani abu ne da kuma ɗaliban shi da mabiya makarantar salafiya suka gina a kai.
Na'am.
Za su saki zantuka su ce babu ko bai tabbata ba.
Na'am. Shikenan kuma ba wani kafa hujja akan ga dalilin da yasa suka ce babu.
Wanda ya kamata, babu shakka Ibn Taimiyya ya san kada'an akwai hadisai da suke nuna alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya ba siddiqatul kubra.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya kamata ya zuba hadisan gabaki ɗai min alifiha ila ya iha, ya yi bahasin su, ya tabbatar da cewa lalle ba su tabbata ba.
Na'am.
Wanda kuma yana daga cikin hanyoyin da salafiya suke amfani da shi.
Har a wannan zamanin, ko dai su zo su ce ma babu, ko kuma in ya zama ba za su iya ce ma babu ba, su ce ai matsalar ta warware.
Na'am.
Wanda kaga yanzu in aka ce matsala ta warware, wala Allah su ce Imam Ali alaihi salam bayan tafiyar As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ya yafe. Wannan sunan shi farkon magana. A ina wannan maganar ta zo?
Farkon magana.
Wa ya tabbatar da ingancin shi? Da gaske ta tabbata Imam Ali din yayi?
Ya ce ya yafe?
Babu. Kawai za su saki a saman iska ce Allahu akbar, shikenan kadiya ta warware. Lala, wannan sunan shi farkon magana.
Na'am.
Hatu in kuntum sadiqin.
burhanakum
Asasan ma zai yi Imam Ali alaihi salam ya yafe? In ya zama cewa wannan yasa akwai wannan bahasin cewa ita Fadak din As-Siddiqatul Kubra manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba a matsayinta na ɗaya daga cikin iyalan gidan Alkhatam, sai ya zama hakkinta ne ita kaɗaya, wanda yana nuna cewa bayan babu ta, Imam Ali alaihi salam mijinta zai iya yafewa ko ba zai iya ba? Ai tana da yaya.
Sosai.
Yanzu la akalla mu ci gadon wane ne? Gadon Imam Ali alaihi salam ne shi kaɗaya.
Ba na shi ne shi
da zai iya yafewa? Ko kuma akwai, ko kuma duka har da su Imam Hassan da Imam Husaini alaihi Wanda su masu maganar ba sa iltifati da wannan.
Su ma suna ciki. Sosai, ya kamata su kalli wannan janibobin.
Wala wani lokaci sukan gina al'ada a daidai da al'adar mutanen da suke magana. Wala Allah a guraren mu, wala Allah miji zai iya cewa ya yafe hakkin matar shi, amma a addini ya yafu?
Shine magana.
Yana ma da wannan haƙƙi din? Wannan tsakanin baka guda biyu. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, ko da yaushe kamar yadda na yi ishara da nuni, Allah ya sani ni ba na so in shiga bahasi akan abin da ya shafi faɗan baba da inda ba. Lalale ina so in aje hakika ce ta tarihi ba tare da na shiga faɗan baba da inna ba. Malam Mustapha, a zaman da ya gabata a matsayin da'awa, mun ce ya kamata cewa abin da ya zo a Sahihul Bukhari a tsaya a yi tunani a kan shi. Cewa wannan baya ishara da nuni da abin da muka faɗi, cewa a koma a karanta tarihin nan, tunda littattafan nan na tarihi akwai su.
Akwai su, na'am.
Cewa da gaske Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar abubuwa guda uku da za su karɓa waɗannan abubuwan guda uku. Na farko ya zama gado ne, na biyu ya zama kyauta ce, na uku ya zama humusi ne. Ko bai bari ba. Sai ya zama mu yi bincike, idan muka tabbatar cewa lalle akwai dalilai da ƙarinoni a bisa la'akari da muƙaddimomin da muka yi, shikenan mutum zai iya karɓar natija. In kuma ya zama babu, wannan lokacin sai mutum ya kore, sai ya ce lalle babu. Yanzu kaga sai ya zama bahasin mu mun zo bahasin gado.
Gado sosai.
Haska muna wannan hadisi dan hadisi mai namba 3998 yake cewa an Aisha anna Fatima alaiha salam بنت النبي صلى الله عليه وسلم أرسلت إلى أبي بكر تسأله ميراثها من رسول الله صلى الله عليه وسلم مما أفاء الله عليه بالمدينة وفدك من ربوتو يجي wanda za mu iya karantawa wa fadakan mun bashi abin nan tanwini guda biyu. Wa ma baqiya min khums Khaybar. فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة. فأبى غاشنن بلا ربطو أبو بكر أن يدفع إلى فاطمة منها شيئا. فوجدت فاطمة على أبي بكر في ذلك فهجرته. فلن تكلمه حتى توفيت، وعاشت بعد النبي صلى الله عليه وسلم 6 أشهر. فلما توفيت دفنها زوجها علي ليلا ولم يؤذن بها أبا بكر وصلى عليها. Imam al-Bukhari yake cewa an karɓo daga Nana Aisha, yake cewa take cewa a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta tura gurin Khalifa Abubakar tana neman mirasaha, gadonta wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bari. A kira'ar da aka saba yi shine cewa duka yanzu waɗannan abubuwan guda uku da za a faɗi sun shiga ne a ƙarƙashin gado.
Gado, na'am.
Daga ciki akwai mimma afa Allahu alaihi bil Madina, akwai Fadak, Akwai abin da ya rage daga sauran khumsi.
Khumsi. Na'am.
Wannan kaga zai zama gabaki ɗaya ya shiga ƙarƙashin Gado.
gado. Na'am.
A ƙira'ar da muka yi, wadda muka ce da awace, mu ba mu ce dole mai kallo ya yarda ba, kafin ya yarda ya tabbatar haka ne, kuma kafin ya yi inkari ya tabbatar cewa ba haka ba ne.
Na'am. Ba. Na'am.
Cewa lala, wannan hadisin yana ishara da nuni a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha tana neman abubuwa guda uku.
Abu uku take da nema.
Na farko tana neman Fadak, tana neman gadon babanta mimma afa Allahu alaihi bil Madina. Tana neman Fadak, sai ya zama Fadak adafi ne, an ɗora shi akan mirasa ne, ba akan menene mimma afa Allahu alaihi ba.
Na'am.
Wa ma baqiya, a bisa ɗabi'a shi ma zai zama cewa ya hau wancan mirasa haɗin, an ɗora shi akan adafi ne akan Miras.
Akan mirasi. Na'am.
Na da abin da ya shafi khumusi, musamman masu kallon mu su je su yi bincike akan khumusi. Zai yi Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya bar khumusi a matsayin gado ko ba zai yi ba?
A matsayin shi wannan khumusi ne.
Khumusi ne, amma Alkhatam ya tafi, khumusin ya koma gadon 'ya'yan shi.
Sabuwar magana.
Kaga in zai yi ne shine za a fara bahasin cewa Siddiqatul Kubra ta nemi a bata khumusi a matsayin gado.
Ta nemi gado. Na'am.
Asasan shi khumusin yana karɓar manzan Allah ya je ya bar shi a matsayin gado?
Na'am.
Wannan mu ya kamata mu tsaya mu yi tunani.
Lalle Wannan nukutan tana da gayin muhimmanci sosai.
Da gaske khumusi yana karɓa cewa yanzu zai iya zama gado?
Khumusi zai iya zama Na'am.
Zai karɓa sunan gado?
Na'am.
Asasan me yasa Allah subhanahu wataala ya wajabta khumusin? Kaga akwai hakkin Allah, akwai na manzon Allah, Sannan akwai na zawul qurba.
Na'am. Sosai.
Na zawul qurba an ba su wannan hakkin Allah da na manzon Allah, an ba shaks din manzon Allah ne a matsayin shi na manzo, a matsayin shi na Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma an ba wannan kujerar tashi ne?
Kujeran da yake a kanta.
Lokacin da kace manzon Allah zai iya barin khumusi gado, yana nuna cewa ainihin manzon Allah aka ba, ba kujerar ba.
Ba kujeran ba, na'am.
Wannan sabbitul arsh sun Zo ka tabbatar cewa manzon Allah aka ba wannan farko, ba wai shikenan eh gado ne, la la la, shi khumusin da gaske zai karɓa sunan gado?
Sun mankush alaihi. Nan ne asalin bahasin zai fara.
Wallahi wani lokaci sai kaga malaman suna sakin zantuka suna wucewa.
Sosai.
Kana fara magana sai a ce ka zo da sabon abu. Lala yan uwa, a bar mu mu girmama hankalin mu.
Sosai.
Da gaske wannan ibara ta Bukhari tana
Abu biyu ne aka cakuɗa aka maida shi ɗaya.
Abubuwa uku ne aka cakuɗa aka maida su menene?
A matsalan humusi da miras.
Ɗaya. Da miras, kaga aka cakuɗa su.
Duk suka cakuɗa shi. Na'am.
Humusin zai yi ya zama mirasi, ya zama gado, har ya zama cewa 'ya'yan wanda humusin suka shiga hannunsu za su gaji wannan, ko ba zai yi ba? Wallahi in mutum ya tabbatar muna wannan a fiqihu, ya buɗe wani sabon babi a fiqihu, malam.
Na'am, wani sabon aiki ne ja.
Wani sabon babi ya buɗe a fiqihu, malam.
Sosan gaske.
Sannan asasan me yasa Allah subhanahu wata'ala zai ce a bashi a matsayin shi na shi?
A bashi nashi, a ba kuma a bashi na Allah duka biyu.
A bashi malam. Ta yanda A bashi na Allah da na manzan Allah. Eh, na manzan Allah muƙaddara an bashi, na Allah shi ma za a iya gadon shi?
To, nan ne magana yake fara.
Ya kamata a sai a yi lissafi da tunani.
Sosai aka rama.
Wannan ya sa muka ce wannan hadisin mu zo kada mu yi la'akari da wai an zo an yi mai wasali wa fadakin. Wallahi maulana, ƙyale wannan wasalin.
Na'am.
Ko kuma a ce alif ya faɗi, alif da gangan ma za a iya cire shi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, malam.
Na'am.
Wannan ya sa muka yi muƙaddimar da muka yi. Da gaske wannan hadisin yana nuna cewa As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi abu uku ne Abu ɗaya.
Salamullahi alaiha ko abu ɗaya ta nema? Na'am.
In ka ce uku ne, wannan kadiyar ka tafi sauƙi a duniyar karatu.
Na'am.
In ka ce ba uku ba ne, kana da buƙatar ka zo ka warware wasu matsaloli.
mutum ya Sosan gaske.
Saboda haka ko da a babin shakka, duk da yake al'umman mu ba sun saba kan kana faɗin abin da suka saɓanin abin da suka saba ji, za su yi ca a kai, wanda a hankali a hankali kuma malamai da ɗalibai su kuma za su fara lissafi. Wala Allah wani lokaci ma a samu wani basalafe ya ce wala Allah Allah Allah, da gaske abin da wancan yaro yake faɗin abin dubawa ce.
Maganan nan fa tana buƙata a duba ta.
Amma akwai matsaloli da mutumin da ya yarda cewa wai wannan hadisin yana nuna As-Siddiqatul Kubra tana neman abu ɗaya ne, yana da buƙatar ya warware sai yan uwa kafin mu je da cewa ma da gaske la Nura su ɗin ya tabbata daga Alkhatan ko bai tabbata. Tashin farko akwai buƙatar mu tabbatar abu nawa ta nema, ɗaya ko uku.
Sannan mu zo mu fara bahasin la nurasu. Lokacin da ya tabbata uku ne, ba ma buƙatar mu bata lokacin mu kan la nurasu, saboda la nurasu baya warware matsala.
Bai wadatarwa.
In zai warware matsala, zai warware matsalar menene?
Bakin gado ne.
Bakin gado.
Yana har yanzu humusi da wancan yana nan matsalar da kyautan Tana nan, bata warware ba.
Da kyauta, matsalar shi har yanzu tana nan. Har yanzu tana nan.
Na'am.
Sannan ka zo ka ce lala abu ɗaya ne, wannan sunan shi farkon magana, tabbatar.
Sosai.
Waɗannan abubuwan ya ake suka zama ƙarƙashin miras? Wannan kuma akan asasin dalili, ba akan asasin ta'assubanci ba. Ba akan asasin ta'assubanci ba.
Na'am.
Wannan a dunkule, wannan hadisin a ina ya zo, saboda masu kallon mu su je su yi bincike a kai. Aljami'u Sahih al-Mukhtasar, marubuci Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah al-Bukhari, wafatinsa shekara ta 256. A haska mana sunan littafin, bugun Daru Ibn Kasir ne, Yamama, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, bugu na biyu ta hakikin Dr. Mustapha, a Kitabul Maghazi, babu ghazwata Khaybar, hadisi ga nambar hadisi nan, juzi'i na 4, shafi na 1549.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan abu na farko da muka fara cewa la aƙalla a matsayin tambaya, kuma ba na tsammanin akwai wani malami da zai ce tambaya a duniyar karatu wai sunan ta laifi.
Akramakallah. Na'am.
La la la, wannan ya aka ya zama abu ɗaya ne? Muna shakka, saboda tambayar farko, humusi zai iya zama da gaske an bar shi gado? Fadak ɗin nan Alkhatam ya bata ne ko bai bata ba?
Na'am.
Malam Mustapha, mun yi ishara da nuni da cewa wannan ra'ayin ba wai wani ra'ayi ba ne da a yanzu malamai suka tabbatar da shi ko kuma Judi a kujerar Alwilaya ya zo ya kirkire shi ba.
Na'am. Ya kawo ya ƙirƙiri matsalar, na'am.
Lalala, akwai malaman da sun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. A haska mu na ibarar shi, yake cewa: wa'alam annan nasa yuzannuna anna niza'a Fatima Aba Bakrin kana fi amrayn fil mirath wan nahala.
Na'am.
وقد وجدت في الحديث أنها نازعت في أمر ثالث ومنعها أبو بكر إياه أيضا وهو سهم ذوي القربى.
Na'am. To fa.
Wannan malamin sunnan yake cewa ka sani cewa mutane, kaga shi mutane a ɗaiɗaikun mutane a zamanin shi, me suke cewa ne? Suna cewa ne as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi Khalifa Abubakar ya bata abubuwa guda biyu ne, ya bata gado da kuma kyautar da babanta ya bata.
Na'am. Allahi alaiha. Na'am. Ya bata. Na'am.
Ya ce waqad wajadtu fil hadisi, ya ce lala, a bincike na a hadisi na fahimci cewa al'amuran da as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nema ba biyu ba ne kamar yadda mutane suke faɗi ba.
Tul Kubra salamullahi alaiha. Na'am.
Wannan yake nuna mu masu kallon mu maganar wai kaffu ko kar a faɗi wani abu ne da a duniyar karatu ba su san da zaman wannan ba.
Bai taso ba fa.
Wa illa dan Allah, idan yanzu ni da nake wannan maganar sunana na fita addinin Musulunci na ya zagi, me yasa Imamu Bukhari ya zo ya rubuta mana shi a Sahihul Bukhari?
Sam sam. Kuma aka bashi, har ma aka bashi laƙubba.
Har wallahi malam, da ba bayan littafin Allah ba wanda ya kai Sahihul Bukhari. A cikin shi akwai wannan maganar.
Na'am. Sosan gaske.
Idan laifi ne, me yasa rubuta?
Ya kamata a ce littafin farko an ƙone shi, kuma marubucin shi ma a hudda shi da'irar musulunci.
Amma shi bai yi laifi ba.
Na'am.
Sai kai dai ka ya rubuta ya bar ma ka karanta shi ne ka yi laifi. Wala Allah ya ce, wani ya ce me fa'idar shi? Wallahi me fa'idar Bukhari ya rubuta wannan? In muka yi raddi abin da suke ce mana qadi, me fa'idar Bukhari ya rubuta?
Sosai.
Duk fa'idar da ta sa Bukhari ya rubuta shine fa'idar da ya sa muke faɗi.
Ita ce fa'idar a karanta. To insha Allah.
Ban san ko za mu je hutu ba malam.
An ce mana mun cinye lokacinmu, za mu je hutu.
To malam, insha Allah bayan dawo huwa hutu.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan dai ana bibiyan wannan shiri namu na mu leƙa mu gani, inda malam yake ma Ibn Taymiyyah gyaran fuska akan maganganun da ya faɗa ma Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To insha Allah kafin mu je hutu akwai sanarwa kamar haka, shine akwai adadin salati da gidan Alwilaya TV suke so a yi domin a fatan hitowan jagora Sayyida Hafizahullah, kuma Allah ta'ala ya bashi lafiya. To saboda hakan ga duk wanda yake so ya yi musharaka a cikin wannan salati zai iya turo mana adadin salati nawa ya ɗauka ko kuma nawa ya yi a namban mu ta WhatsApp. Muna godiya sosai, a ci gaba da kasancewa tare da mu.
يا جل ربي.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kadda a manta shi wannan sanarwan tamu, akwai adadin salatin da muke so amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu yi tawassuli da wannan salati domin hitowan jagoran mu ya je ya nemi lafiya. To saboda hakan ga gidan TV Alwilaya suka sa wani adadin salati da ake so a karanta. Masu kallo, duk wanda yake ji zai iya ɗauki wani adadi na salati, to yakan iya turo mana a cikin lambar mu ta saƙonni cewa ga adadin abin da zai yi ko kuma ga adadin abin da yi. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya kama mana, kuma Allah ta'ala ya gaggauta fitowan jagoran mu sai da hafizahullah bijahi Imam Rida alaihi salam. Akan makalla, kuna karatun hadisi ba ku kammala ba sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, kamar yadda na yi ishara a nan gurin, ni ba ina so mu zo mu baje koli ba ne akan abin da ya auku ba. Musamman kamar yadda na gaya mu masu kallon mu, ni ba na so in shiga wannan kadiyya din. So kawai zan faɗi kanun labarai ne waɗanda za su wanda mutum da Kanshi ya je ya yi bahasi, wanda kuma babu shakka ina da yaƙini duniya da lahira idan mutum ya yarda ya je ya bahasi da kanshi zai zo ya ce Allah ya saka muku da alkhairi da kuka buɗe wannan babin.
wanda yake so ya je an maka bahasi.
Akwai abubuwa masu yawa wanda a addinin shi zai gano su kamar wannan bahasi din.
da za a Sosan gaske.
Wannan kuma a gwada Allah kawai, kamar yadda na yi ishara a nan, ba buƙatar ya zama cewa komai da komai mun faɗi, la aƙalla a matsayin tambaya. Saboda haka wannan malamin sunna ɗin da muka yi ishara da nuni ya zuwa ga maganar shi, yana ishara da nuni da cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha
ba wai kawai abu bi ta nema ba.
Abu biyu ba, kamar yadda mutanen shi suke faɗi a wancan lokacin, wanda a zamanin mu ɗayan biyu, ko dai ba su ma san me ya faru ba, ko kuma suna cewa gado ne, kuma 'yan shi'a ne suke tada rigimar gado, ko kuma maimakon su tsaya su warware matsala sai su rinka me yasa wani bai yi kaza ba, me yasa wani bai yi kaza ba? Wala Allah zo a ce ma to me yasa Imam Ali alaihi salam bai bada Fadak ba? Maulana, ka fara warware matsala din. Wannan in kace me yasa Imam Ali alaihi salam bai bayar ba, wannan ba ka warware matsala ba ne. Ka ƙara ma menene? Matsala matsala. Ka ƙara ma matsala matsala.
Wata akan wata kenan.
Sannan kuma yanzu me yasa Imam Ali bai bayar ba? Wa ya gaya ma Imam Ali bai bayar ba? Wa ya gaya ma bai bayar ba? Ne na duba ban gani ba. Saboda ka duba baka gani ba shikenan yana nuna bai bayar ba.
Baka gani ba shine hujja?
Ka'ida shine duk abin da ka duba baka gani ba yana nufin menene? Bai auku ba. Wannan shine ya kamata mu girmama hankalinmu. Su wani lokaci maimakon su tsaya su girmama hankalinsu, su kalli karatun nan, su warware matsala, sai su kara ma matsala menene?
Sosan gaske. A ƙara mata girma ma.
Ƙara mata girma.
Sosai.
Sai su ƙara mata menene? Girma. Wani malamin sunna ne ya faɗi wancan maganar da muka faɗi cewa abu uku ne: Ibn Abil Hadid, Abdulhamid Ibn Hibatullah, Sharhu Nahjul Balaga, mai mujalladi 10 ne, bugu na farko shekara ta 1404, juz'i na 16, shafi na 230. Malam Mustapha, a dunkule wannan da'awar da muka yi a zaman da ya gabata, wacce kuma mun faɗi la aƙalla mutum ya tsaya ya tunani a kai kuma ya yi bincike ya gani cewa wannan abin da muka faɗi zai iya tabbatuwa ko ba zai iya tabbatuwa ba.
Sosai.
Amma idan muka zo muka yi la'akari da hadisai da suke a hannunmu, za mu ga cewa akwai abin da yake ƙarfafa cewa lallai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha kyau, ya ba ta Fadak. Illa kawai da ya ba ta kyautar Fadak, kyauta ce kamar irin in zo in ɗauki kyauta kila a ce ₦10,000, in ce Malam Mustapha ga kyauta.
Ga kyauta, na'am.
Ko kuma la kyauta ce da ta ginu akan asasin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, cewa wannan wani abu ne da Allah ya ce ka ba Malam Mustapha 10,000.
Na'am. Na'am. Abu biyu ne.
Kaga abu biyu ne ba ɗaya ba.
Abu biyu ne.
Wannan ku ne ra'in kanku kuka ba da.
Bisa kaina ne na ba da.
Na'am.
Wannan kuma la umarni ne daga Allah cewa wannan abin ka sani hakkin Malam Mustapha ne, Judi, ɗauka ka bashi.
Na'am. Eh, kawai dai ya biyo ta hannunku ne.
Ka biyo ta hannuna.
Na'am.
Fadak ɗin da ake cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba as-siddiqatul kubra, ya ɗauka ne kawai ya ga dama ya bata, ko kuma umarni ne na Allah ɗauka bata?
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da har balantana haka ji wani lokaci wani ma shi an sun cika mu da kaza, Fadak ɗin nawa take? Ala gafarta malam, ka akwai buƙatar ka san Fadak ɗin da ake magana.
Na'am, me kimanta?
Alkhatam wanda yake ma yantiqu anil hawa ne, ya bata ne kawai a matsayin Allah ya bar shi ɗauka bata, ko kuma Allah ya ba shi umarni ne ɗauka bata?
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Wato duk da yake shi manzon Allah baya magana sai da izinin Allah, baya komi sai da izinin Allah. Akwai bambanci da in shi yayi kafin a mishi wahayi.
Malam Mustapha, kaga wannan yana daga cikin abubuwan da in muka ce manzon Allah ma yantiqu anil hawa ne, wani lokaci sai a kasa gane me muke nufi.
Me kuke nuhi da wannan ibara sosai?
Eh, wala Allah ya yi kaza, wahayi aka sauko mishi ko ba wahayi ba. Lala, mu muka ce manzon Allah ma yantiqu anil hawa ne, yana nufin duk abin da ya sunan shi daidai ya dace da waƙi'u.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma wani lokaci akan bar shi da kan shi ya yi ya dace da waƙi'u, ya dace da reality, ya dace da abin da yake lahul mahfuz.
Yayi, na'am.
Wani lokaci akan ba shi umarni ne cewa yi kaza.
Shi umarni na. Na'am.
Wannan kaga abu biyu ne. Idan lokacin da Alkhatam ya ɗauka ya bata kyauta, wannan ya ba da kyauta ne a matsayin shi na mayan ɗiko anil hawa, na maganar cewa dole ya zama kyautar da ya bai alauhul mahfuzu daidai ne.
Abu biyu ne sosai. Na'am. Nul hawa kuma ta yi daidai.
Wannan matsala ta farko da muka kaddara.
Na'am.
Na biyu, la ba wai kawai ta zama a daidai ba ne, umarni ne daga Allah ɗauka ba ta.
Na'am. Na'am.
Menene ya auku a Fadak?
Wannan ɗaya daga cikin bishi ya faru.
Dole ɗaya daga biyu ne.
Sosai.
Wala Allah wani ya ce lala bai ba ta kyauta ba, mu ce la mushkila.
Na'am.
La mushkila.
Shi ya mahita daga cikin bahasin.
Yau wallahi zai shigo. Illa kawai hadisan da suke nuna ya bayar akwai buƙatar ya warware matsalar su, ba da kuma wannan sakin magana a saman iska na Ibn Taymiyyah ba ka ce babu ba.
Na'am. Mhm.
La la la, akwai malam, amma wannan abin da ya zo zo ka warware matsalar shi.
Na'am. Sosai.
Kuma kai la'akari da muƙaddimomin da muka yi.
Sosai.
Ba haka kawai ka ce ai malam wane ya ce daga cikin wanda ya ruwata ba wane maturukun ne, ya aka ya zama maturukun?
Dole. Shi da ya zama turuku da wani dalili suka.
Laifin me yayi ne kuka ce mishi maturukun ko da ifi ne?
Na'am.
Me laifin shi?
Na'am.
A haska mana wannan ibara. Yake cewa wa akhraja Ibnu Mardawaihi an Ibn Abbas qala lamma nazalat wa ati dhil qurba haqqahu aqta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Fatima fadakan.
Na'am. Na'am.
Al-Imam Suwiti yake cewa Ibn Mardawaihi ya ruwaita daga Abdullahi ibn Abbas.
Na'am.
Yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki Fadak ya ba a Siddiqatul Kubra? Lokacin da Allah ya saukar da wa'ati dhil qurba haqqahu.
Na'am.
A lokacin Alkhatam ya ɗauka Fadak ya ba Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Na'am.
Wannan kaga manzon Allah ya bata ne yana aiki da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Dan Allah dan annabi.
Mhm.
Aya ta sauka wurin wannan ya tabbata.
Na'am.
Aya ta sauka, manzan Allah ya ɗauko ya ba Siddiqatul Kubra. Wace sanarwa Ibn Taymiyyah yake son manzan Allah ya yi gurin ba Siddiqatul Kubra kyautar Fadak?
Na'am. Banda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabke wahayi.
Wace sanarwa yake so a yi?
Na'am.
Wato manzan Allah yana so ya ce daga cikin aiki da na yi da wannan ayar shine in ɗauki Fadak a matsayin haƙƙin ƙurba in ba a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Mhm. Na'am.
Wannan masu kallon mu ba wani bahasi ba ne da za a ce eh shi kenan ya wuce. Lala, idan ya tabbata Allah ya ce a bayar.
Sosai.
Wannan al'amari ne da yana da buƙatar al'umman musulmi su dawo a cikin hayyacinsu.
Mhm.
La aƙalla in ma baka yi magana ba, lokacin da ka ji wani yana magana kada ka fitar da shi addinin musulunci ko abin da ya kama da wannan. Lala, ni ba zan yi ba.
Na'am.
Wannan la mushkila. Yan uwa masu kallon mu, wani lokaci al'amarin wasu sukan zo su mai da shi kaza kaza kaza, sai a nuna ma al'umma wani abu ne mai sauƙi, ba wani abu ne mai kima da daraja ba, wani abu ne da ya auku kawai.
Ba wani abu ne ma mai muhimmanci ba. Na'am.
Waɗannan mutanen ne masu zauna gari, masu so su kawo hatsaniya a cikin al'umma suke bahasi a kai.
Na'am, shi yasa suka mai da shi.
Lala wallahi malam.
Na'am.
Su kansu malaman sunna sun san wannan abin bayi da kima, bayi da daraja. Me yasa suke ta rubuta muna su a littattafansu?
Na'am. Me yasa suka bashi muhimmanci kamar haka suka yi ta rubutu akan ƙadiyya?
Me yasa? Me yasa suka ba shi muhimmanci? Me yasa?
Mhm.
Sannan uwa masu kallon mu, aje a bincika yadda na faɗi. Wallahi tallahi duk mutumin da ya yarda zai yi la'akari da muƙaddimomin da muka faɗi, ya yi bincike tsakanin shi da Allah, sai ya gano cewa an cuci al'ummar manzon Allah na hana su sai bincike.
Mhm. Mhm. Sosan gaske.
Malam, magana tilka ummatin na riga na yi ishara da nuni, ba fa haka ba ne fa.
Na'am.
Malam Mustapha, yanzu ko Shehu Dan Fodiyo, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi rahama da kusanci, za a zo a ce muna kawai tilka ummatin ne?
Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai kariya. Na'am. Ba zai yi ba. Ai al'umman mu ka ma isa ka faɗi musu haka nan.
Me yasa rayuwarmu yanzu mu raba ta da Shehu da rawan da Shehu ya taka?
Ba
Wani abu ne da ba zai yi ba.
bai gaira ma'akul.
Wallah Malam Mustapha, kamar yadda wasu suke ba da labari, yanzu ɗauki misali Sakwatawan Shehu da Fulani, kamar yadda wasu suke ƙara min haske, ba sa cin naman akuya. Me yasa?
Na'am.
An yi lokacin da a birnin Shehun aka ci naman akuya mutum rashin lafiya yake. Wannan ba wai sunan shi tatsuniya ba, waƙi'u ne, mutane sun ci sun yi rashin lafiya.
Na'am, waƙi'u ne.
Amma in ka bi diddigi akwai malaman da suke cewa lala asali Shehu ne ya daina cin akuya din,
Saboda hakan ga su ma sai suka saboda koyi da shi.
suka yi ma Shehu kara suka daina.
Na'am.
Wanda kaga yanzu in ka tambayi Sakkwatawa, za ka yi tambayi ba Sakkwace ya ce ma shi bai san me yasa ba a cin naman akuya a Sokoto ba, ko ka tarar da ba Fulatani baya cin naman akuya, ka ce bai me yasa ba, dole ya gaya ma ba.
Illa sosan gaske. Lalle ba dole ba ne ya zama yasa.
Shehu ba za ka ce mana Shehu tilka ummatin ba. Ina ga sahabbai da su da suka ruwaito mana wannan addini din? Wai ana magana wai sun wuce, wai akai suka wuce, alhali abin da muke yi su suka nakalto mana shi.
Na'am.
Akwai buƙatar mu san cewa da gaske dole mu yi bahasi a kansu.
Lalle ya kamata su zama suna nan sosan gaske.
Wajibi ne Malam Mustapha, wajibi ne.
Mhm. Na'am.
Ba wai magana wani kafu ba, wajibi ne mu san yayi addini na musulunci akan yanci da walwala, ya tabbatar da cewa yana addinin alkhatam ne, dole ne bincike.
Sosai, ko kuma a'a wani addini aka bashi wanda na'am.
Wannan dole ne, ko wani addini ne, musamman ba wani malami mai shakka cewa an ƙirƙiri ƙaryayyaki an jingina mu alkhatam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Ba wani mai shakka, ba wani mai shakkan manzon Allah ya ce ai wasu sun ce kar a yi.
Mhm.
Ba wani mai shakkan manzon Allah ya ce a bi can an ce kar a bi.
To in kuma ya tabbata hakan ya faru, dole mai hankali ya yi bincike.
Ba wani malamin da yake shakka sahabban nan da kansu sun faɗi ba mu duk wani abu da manzon Allah ya bari gabaki ɗayan shi an canza shi ba sallah ba.
Na'am.
Ita kanta sallah din kalle ta sallah kala nawa suka yi Malam Mustafa? Wallahi ko yanzu ko al'ummar musulmi guda nawa suke? Wallahi wani ya saki hannun shi, wani ya zo ya riƙe hannun shi, shi riƙe hannun shi kan shi riƙe hannun Maulana kala kala ne malam.
Wallahi malam, wani ya riƙe, wani ya aza bisa ƙirji. Sosan gaske. Wani ya haɗe tune, wani ya buɗe tune.
Wallahi malam.
Na'am.
Wai kuma ce wai kar ka bincika. Sai an je lahira Allah subhanahu kuma yan uwa masu kallon mu lahira za mu sai mu kan mu aljanna ne da wamamma ko wuta da wamamma.
Ɗayan biyu ne.
Ba a caca a nan gurin malam. Ba a caca.
Na'am.
Ba a rufe ido a ce insha Allahu. Ba wani magana insha Allahu. Kawai tabbatar kai malam.
Kawai mutum tabbatar ka aikata. Na'am.
Wannan tsakanin baka guda biyu. Yan uwa masu kallon mu ku yi haƙuri, wala Allah zantuka na masu kallo su ga sun yi zafi, amma waƙi ne, haƙiƙa ce.
Na'am. Mhm.
La aƙalla na sauke takalifi.
Sosai.
Wani malami ya faɗi Ad-Durrul Mansur, marubucin littafin Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, bugun Darul Fikir Beirut ne shekara ta 1993. Littafin yana da juzi'i 8, juzi'i na 5, shafi na 274.
Na'am.
Saboda haka a wannan ruwaya ɗin da Imam As-Suyuti ya ruwaita yana yi muna ishara da nuni da cewa Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha Fadak, amma ba wai kyauta kawai
Salamullahi alaihi. Ya bata ba.
ya ga dama ya bayar ba, wanda ganin damar shi lazumi ne ta zama daidai, lalala wahayi ne ya sauka, umarni ne wanda daga cikin abin da yake nuna wani manzan Allah ya aikata wannan aya din shine ya ba as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha Fadak.
Umarni ne, na'am. Mhm. Salamullahi alaihi. Mhm.
Illa Fadak ɗin da ya bayar, ya ba Siddiqatul Kubra ne a matsayinta na ɗaya daga cikin zawul qurba, Ko kuma ya bata ne a matsayin yanzu ga wani abu nan ya bata, amma ya ba ƙurba ne ga baki ɗaya.
Wata mas'ala. Na'am.
A lokacin da aka zo aka ce mana Imam Ali ya yafe, akwai buƙatar a tabbatar mana ɗayan biyu.
Ɗayan biyu.
Idan na Asiddiqatul Kubra ne, a addini miji zai iya yafe Hakkin matar shi, ko da ku ta rasu, tare da cewa matar tana da 'ya'ya, ko ba zai iya ba.
Ita kaɗai. In nata ne ita kaɗaya. Na'am.
Idan na zawul qurba ne, da wani unwani Imam Ali alaihi salam ya yafe?
To kuma nan mas'alar ta ƙara faɗi. To fa.
Masu kallon makadiya din ba wani abu ba ne da za a sha saman iska a faɗi wai a ce shikenan, wasalamu alaikum, kadiya ta warware.
Ba mas'ala ce ƙarama ce, ba
La la la, wallahi malam, za ka iya warware ta kai ka gamsar da kanka, shikenan, ba na so a bari, amma ba ta warware ba. Kuma wannan yasa suke jin tsoro a yi magana.
Sosan gaske.
Wannan yasa suke jin tsoron a yi magana. Wa illa kadiya ta warware, kana da gaskiya, bai yasa kake jin tsoro a yi magana? Dan Allah dan Annabi, an taɓa ganin mai gaskiya yana jin tsoron a yi magana?
Allah.
Ko haska muna malami na gaba, hadisi mai namba 468, yake cewa akhbarana Abu Ya'la al-Mawsili قال قرأت على الحسين بن يزيد الطحان عن سعيد بن خثيم عن فضيل عن عطية عن أبي سعيد قال لما نزلت هذه الآية وآت ذا القربى حقه دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة وأعطاها فدكا. Kaga a can mun ce Ibn Abbas ya ruwaita.
Na'am.
A wannan min hadisin yake cewa Abu Ya'la al-Musali
Na'am.
yake ya karanta akan Husayn ibn Yazid at-Tahan daga Sa'id ibn Khuthaym daga Fudail daga Atiya daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa a lokacin da wa'ati dhal qurba haqqahu ta sauka, al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira as-Siddiqatul Kubra ya bata Fadak. Wannan malamin ya kawo hadisai da dama, ku haska muna hadisi na gaba. Hadisi mai namba 469 yake cewa an Fudail ibn Marzuq, gashi nan da bulan rubutu, an Atiyya an Abi Sa'id قال لما نزلت وآت ذا القربى حقه دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة فأعطاها فدكا. Yake cewa wannan hadisin shi ma daga Fudail Marzuq daga Atiyya daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa al-Khatam ya bata Fadak ne, amma fa umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya ce ya bata Fadak.
Na'am.
Wannan malamin sunna din ya kawo waɗannan hadisan a wannan muhallin da muka karanta da dama. Malam Mustapha, babu buƙatar mu yi ta karantawa, musamman kamar yadda na ce muna so mu yi ishara da nuni ne, ba muna so mu baje kola a kai ba, amma kawai akwai wani hadisi da zai ƙara taimaka muna gurin cewa ƙadiyya ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bada Fadak ɗin, ya ba Siddiqatul Kubra ne ita kaɗaya, ko kuma wani hakki ne na dukan ahlul baiti alaihi salam, Ko kuma mu ce la aƙalla mansabi ne ya ba.
Ta ƙara fitowa Alaihi salam. Na'am. Na'am.
Ko haska mana hadisi mai namba 472, yake cewa qala haddathani abi qala haddathani Bakr ibn al-A'taq an Atiya al-Awfi عن أبي سعيد الخدري قال لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآت ذا القربى حقه دعا فاطمة فأعطاها فدقا ولا عوالي وقال هذا قسم قسمه الله لك ولعقبك.
Na'am.
Bayan ya kawo wannan hadisin da muke ta karantawa a baya cewa as-Siddiqatul Kubra al-Khatam ya bata, sai wannan ya ƙara da cewa ya ce wannan ƙasmun ne, wani abu ne da Allah ya baki da ke da menene zuriyarki gabaki ɗaya.
Na'am. Wato na sayyida ne da zuriyarta.
Zuriyarta.
Na'am.
Sawa'un wannan na sayyida ɗin da zuriyarta yana nufin a'imma alaihi salam, ko kuma yana nufin la duk wani wanda yake jikan manzon Allah.
Na'am. Na'am. Sharifi ne, duk sharif.
Wallahi Maulana, in ya zama dukan sharifai ne, wallahi kadiya ta ƙara.
To Kadiya Ta ƙara faɗi.
Ta ƙaru wallahi. Dan Allah dan Annabi shikenan. Wala Allah kila masu faɗin Imam Ali ya yafi suna lissafin ya uba yake mu'amala a ƙasashen mu ne.
Wallahi ka san baba zai iya zuwa ya yafe hakkin yaya wanda addini bai da haƙƙi ya yafe, sai ce kawai ya yafe.
Sosai ma. Sosai.
Wallahi ba ma babban yaya za a zo maulana an ban gado ya zo ya ce musu ya yafe maulana.
Shikenan ya yahe nashi da na ƙannen shi gaba ɗaya.
Wallahi shikenan a ce ya yafe muku gado malam, sai ya ce ya yafe. Amma Imam Ali alaihi salam lazimi ne kafin ya yafe a addini yana da haƙƙin ya yafe.
Na'am.
Idan muka ce na dukkan sharifai ne, wallahi za a iya samu wani sharifi yanzu ya ce shi wallahi bai yafe ba.
Sosan gaske.
Kuma in ya ce bai yafe ba, yafe ta tashi malam, ta tashi.
Yana da haƙƙi, yana da haƙƙi.
In muka ce wai manzon Allah ya bayar ne gabaki ɗaya na sharifai ne,
Na'am.
balantana ma a ina Imam Ali alaihi salam ya ce ya yafe.
Lallai mas'alan tana da girma sosai.
Wallahi yan uwa masu kallon mu, ba wani abu ba ne da sunan shi kawai a bi a wuce wai kadiyya ta warware ba. Mu kamar yadda na faɗi, mu ba muna bahasin lahira wuta aljanna ba ne, mu ba ruwanmu, mu ba wakilan Allah ba ne.
Na'am. Na'am.
Ba za mu ce ma Allah sawa na aljanna ba, amma mun faɗi baya da kima da daraja, Allah ba shawara zai karɓa a gurinmu ba.
Ko kuma a kai wani wuta. Na'am. Na'am.
Ba za mu ce mai karkasawa na wuta ba, kuma mun faɗi baya da wani kima da daraja.
Na'am.
Ya gafarta bai gafarta ba, wannan ba mu da wani alaƙa da shi,
Na'am.
ba aikinmu ba ne. Shi ne mai aiki kuma ya san aikin shi, shi ne shaida, shi ne alƙali.
Na'am.
Baya da buƙata mu zo mu ce ya yafe ko bai yafe ba, ya gafarta ko bai gafarta ba. Yan uwa masu kallon mu, mu bar Allah ya yi aikin shi, mu kuma mu zo mu yi namu aikin da aka dora mana.
Na'am. Sosan gaske.
Aikin da aka dora mana shine mu karɓi addini
Na'am.
kamar yadda alkhatam ya zo da shi, mu aikata shi kamar yadda ya zo da shi.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman mu karanta tarihi na magabata saboda mu ɗauki darasi.
Na'am.
Kuma duk abin da ya auku a wancan zamanin, in ka kalli wannan zamanin 100% shine yake koma.
Yake faruwa.
Kawai ana kan canza mishi menene unwani ne, akan canza mishi suna, title ne ake canza mishi.
Na'am.
Wannan can an kira shi kaza, can an kira shi kaza, wannan yayi amfani da kaza, wannan. Amma in ka kalli rayuwar magabatan da rayuwar yanzu, zaka tarar da cewa a rayuwa ɗaya ce, maimaici ne ake yi malam.
Maimaita kanta ne sosai.
Wannan shi yasa Allah ya ce mu karanta tarihi, saboda in ka ɗauki darasi daga magabata a yanzu za ka iya rayuwa salon alum.
Sosai. Tabbas.
Amma in ka kasa gane mai magabata suka aikata, bayan da a wannan zamanin ma za ka faɗa wannan musiba ɗin da magabatanka suka faɗa a ciki.
To kuma al'amari zai cakuɗe ma mutum. Na'am. Sosai.
Malam Mustapha, kar mu tsawaita.
Akramakallah.
Wani malami ne ya faɗi, ko haska mu na sunan littafin Shawahid Tanzil la Qawaid Tafdil, marubucin littafin Haskani ko Hiskani, a Ubaidullah ibn Ahmad, bugun Sazaman shafi tisharati Wazaratu Irshad Islami ne, shekara ta 1411, bugu na farko ta hakikin Muhammad Bakir Mahmudi, juzi'i na farko daga shafi na 438 a zuwa shafi na 440.
Na'am.
Wannan akwai hadisan da yawa da ya jera su, illa kawai ba buƙatar mu yi ta maimaitawa.
Na'am.
Wannan mun yi ishara da nuni ya zuwa ga kawai cewa 'yan uwa masu kallon mu su sani ga wasu hadisai da suke ishara da cewa lalle alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bana na Fatima kyautar Fadak.
Maimaita suna. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Malam Mustapha, a bisa ɗabi'a a muƙaddimomin da muka yi, lazimi ne ɗaya daga cikin sa'anan ta yi aiki.
Akramakallah. Na'am. Tabbas.
Ko dai a zo a ce mana gabaki ɗai mazajen da suka zo a wannan hadisin suna da matsala, Malam Mustapha, saboda sun ce an ba Siddiqatul Kubra kyautar Fadak.
Tofa. Na'am.
Ko kuma ya zama cewa malamai sun kau da kai daga hadisin, sun ƙi la'akari da shi. Ko kuma ya zama an yi ma hadisin tawili. Bayan da za a yi wannan hadisin ya tsira daga wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗi. In wani mai kallon mu yana tsammanin wai wannan hadisin za a faɗe shi, wai malamai da suke akan wannan siyasa ɗin su bar wannan hadisin ya wuce, wallahi ya yi kuskure.
Sosai. Su karɓe shi. Na'am.
Wannan kuma shi zai baka damar me yasa wasu malamai suka gan shi. Za a iya ce ma wasu malamai sun gani ba su rawaita ba, wannan yana nuna bai inganta ba. Kalla, wallahi zai iya yiwa sun hau siyasa ne malam, zai yi sun hau siyasa ne saboda suna faɗi za a yi iskatin su,
Na'am. Na'am. Saboda haka suka bar shi zaman shi.
suka bar shi suka wuce.
Na'am.
Wannan yasa in kana ne saboda haka su kansu littattafan da aka maida manyan littattafai. Wallahi Malam Mustapha, siyasa ce.
Sosan gaske.
Saboda masu maida littattafan manya sun tsaya sun yi la'akari waɗanne littattafai ne in muka ce su ne manya za su yi daidai da siyasar mu, sai mu maida su manya.
za su yi daidai da siyasan.
Wanda ya saba ma siyasar mu, mu yi iskatin shi. Wannan wala Allah wani ya ce da'awa nake, la mushkila, a matsayin da'awa je ka bincika da gaske haka ne. Littafan da aka zo aka maida aka ce su ne manya, da gaske waɗannan malaman sun fi dukan malaman ne? Mun ba da misalin malamin Bukhari.
Shi malamin shi ma an yi iskatin shi, ba a sauraren shi.
Wala an yi iskatin shi malam. Eh mana, saboda ya ruwaici falala ahlul baiti, ya faɗi menene? Ya faɗi ya ce sahabbai suna da munanan ayyuka malam.
Mu'awiya bai da komai.
Aka tada shi daga malam.
Kuma shine malamin Buhari.
Shi ne malamin Bukhari. Wala Allah ba ka san za a iya cewa ai ɗalibi zai iya karatu ya wuce malamin shi. Ku je ku bincika da gaske ne ya wuce malamin ku bai wuce ba.
Na'am, a tabbatar sannan.
Wallahi sabbata al'arshin mankush. Saboda haka a bisa ɗabi'a, yanzu za mu shiga rigimar ɗabbaka waɗannan ka'idojin. Tashin farko malam, malaman salafiya da suka zo.
To kuma wai an ce mana kamar minti 3 ne suka mana.
La mushkila, bari mu fara ɗabbaka musu abin da ka'idodin da suke faɗi.
Wani lokaci sai mu ida.
Eh, malamin salafiya da ya zo a nan, tun da kaga al-Musili ya ruwaice shi, malaman salafiya sun yi ta'aliki akan littafin shi. Ko haska muna ta'alikin shi. Hadisi mai namba 1409 yake cewa haddasana Sa'id ibn Khuthaym an Fudail an Atiyya an Abi Sa'id al-Khudri qala lamma nazalat hadhihi al-aya wa ati dhal qurba haqqahu da annabi sallallahu alaihi wa sallam Fatima wa a'taha Fadak. Kaga shi bai ce wa a'taha fadakan ba. Wannan yake taimaka ma in ya tabbata haka ne Fadak. Kaga waccan kira'ar da muka yi, wannan fadakin din kawai a cire shi a yi mai wasali sama. Malam Mustapha, qala Husayn ibn Salim Asad isnaduhu Da'ifun.
Za'if.
Allah, sai wannan Sa'id ibn Khuthaym daga Fudail daga Atiyya daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce a wannan ayar da ta sauka al-Khatim ya kira Nana Fatima ya ba ta faɗan. Malamin salafiya da ya zo ya ce al-Musali a nan ya ke da kalto muna hadisi da ifi, sai ya karin haske ya ce isnaduhu menene? Da'ifun. Yanzu da ana magana, ya zo isnaduhu da ifun. Maulana, farkon magana ya aka ya zama da'ifun?
A kawo ka'idodin da aka wanda aka ɗabbaka mishi.
Wala dole ne akwai mutanen da suke da matsala a ciki. Me matsalar su? Ku zo ku gaya mana matsalar su da ya zama da ifun. Mu ba mu daga cikin muqalliduna. Wadda da malam ya sha ba iska ya faɗi magana haka ne, akwai buƙatar mu bincika da gaske daidai ya faɗi ko ba daidai ba ne. Malam.
Sai ya faɗi dalili ne.
Wallahi da gaske daidai ya faɗi ko ba daidai ba ne. Wannan malamin salafin ya ce isnadin shi Da'ifun.
Da'ifi.
Ko haska mana sunan littafin Musnad Abi Ya'la, marubucin littafin Muhammad ibn Ali Abu Ya'la al-Musali. Gashi nan mun bugu a hadisin yana tare da hukunce hukunce Husain ibn Salim Asad, juz'i na 2, shafi na 534. Idan muka zo gaba za mu tarar cewa an fara buɗe matsala ɗin a ina take. Cewa me yasa aka ce wannan hadisin da ifi ne? Ku haska muna abin da Alhafiz Alhaithami yake faɗi. Yace qawluhu ta'ala wa ati dhal qurba haqqahu. Ku haska muna ibarar shi, afwan, an Abi Sa'id qala lamma nazalat wa ati dhal qurba haqqahu da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Fatima fa a'taha Fadak. Rawahu الطبراني وفيه عطية الأوفي وهو ضعيف متروك.
Matrukun.
Ya ce me ya laifin wannan hadisin? Ya ce a cikin shi akwai Atiya al-Aufi, shi kuma da ifi ne, maturuki ne, mai rauni ne, an bar hadisin shi. Me ya laifin Atiya?
Za mu ji a wani lokaci.
Wassalam. Laifin shi kawai yana son iyalan gidan Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Shine zunubin shi.
Shine zunubin shi, zunubin da yake la yughfaru anhu, maulana.
Na'am. To aka
Amma me dalilin mu? Insha Allah muna da rai da lafiya za mu zo mu.
To ban san ko za ku nuna wannan littafin ba saboda kar ya zama inda wannan hadisin ya zo.
To insha Allah A haska mana suna littafin Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami, bugun Darul Fikr Beirut ne, shekara ta 1412, yana da juz'i 10, juz'i na 7, shafi na 139. Afuwan Malam Mustafa, wala Allah na ci lokacin masu kallon mu.
To muna godiya sosai. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai ana bibiyan shi wannan shirin namu na Muleka Mu Gani, kuma muna fatan ana amfanuwa da shi wannan bahasi. Allah ta'ala ya taimaka mana gabaki ɗaya. Kamar dai yadda na yi sanarwa, akwai adadin salatin da gidan TV Alwilaya TV Hausa muke so a yi Domin mu yi tawassuli da wannan adadin wajen hitowan jagoran Musa da hafizahullah. Saboda haka muna fata ga masu kallo, wanda duk ya ji zai iya ɗaukan wani adadi na salatin manzon Allah, zai iya turo mana saƙo akan cewa ya ɗauki adadi kaza ko kuma ya karanta adadi kaza. Muna godiya sosai. A ci gaba da kasancewa tare da mu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin mu ji ra'ayoyinku.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya, haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya, haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke bamu komai, abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya, haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu.